Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ɗaukuro to an kama uwar gayya. Kin san wace ce ta haɗa mata wannan uban rugum ɗin? To mama, in gaya miki, 'yan Hizba ashe neman ta suke yi kwararo kwararo. Aka neme ta kaddaba mi, kina ji, wai da aka tashi sai aka kama mama. Da aka kai ta ofis ɗin 'yan Hizba, ta ji bugu, ta ji bugu, ta inda ta shiga ba ta nan ta fita ba. Sai ta ce, "Ku tsaya, saboda idan an kama ni ni kaɗai, yaran mekoki za su yi min dariya. Ku mu je, zan nuna muku gida gida inda suke." Ina ki tsaya in baki labari, za a kama su, za su yi min dariya idan na fito su ringa cewa 'yan Hizba sun kama ni, an mun bugun wannan zi'ati garka. Wai shine in gaya miki suka ɗauko ta a Hilux ɗin mota, ta bi gida gida ta kamo. In gaya miki, da aka je gidan manjiya, wai aka kwankwasa mata ƙofa, da ke jaka ce, sai ta yi magana irin ta 'yan siddan. Da ta yi magana irin ta 'yan siddan, ta ce, "Waye?" Shine ita mama sai ta ce, "Ewe kaboyi." To ai kin ga za ta zata cewa 'yan uwansu ne ga baki ɗaya taron mekoki. Allah, in gaya miki, ji take mekoki ne gaba ɗaya. Sai da ta ci kaboyi, ta ci ewe ɗinta, ta sha ɓashe da gyare, tana buɗe ƙofa ta ga 'yan Hizba ne ashe a gate. Suka tambaye ta ya aka yi, ya aka. Ita kuwa mamakin santa da fita da kwalewa, mandiya. Ta ce, "A'a, to ai ni ba meka ba ce ba." Ta ɗauki waya ta kira ni, ta ce, "Hello, uwar ɗaki." Na ce, "Na'am." Ta ce, "Kin ji, kin ji abin da yake faruwa, don Allah don Annabi ni meka ce." Na ce wannan magana bata taso ba. Ta saki muryarta. To yanzu dai duka duka an karkare miki, ana can a ofis ɗin 'yan Hizba ana haɗa babba cikin ƙarami. Garwa tana ta tashi, gida gida ake bi ana kwankwasawa. Ko kin ji an yi murya ta 'yan siddan, kai ki buɗe, su ne. Mama ce tana nan tana haɗo garuwa. Ke wannan masifa, ina dalili? Ba zan iya ba. Na yi nan, sai an jima.